Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ahlillah. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan bidiyon da kuke kallo kusa da ni, CCTV camera ne ya ɗauka. Idan kun lura, aka ce wannan a ƙasan Amerika ne. Wannan mutumin ya je samu glass ɗin masallaci ya dinga fasawa, kamar da kuke kallo yana ta fasa glass masallaci. A wani mutum ma ya zo ya ƙoƙarin hana sa wannan aika-aikan da yake na fasa glass masallaci, amma ya ƙi. To sai wancan wanda yake hana sa ɗin ya je gefe, wato kamar dai yana kiran ma'aikata ne. Wannan mutumin da ya gama dai aika-aikan da ya yi na fasa glass masallaci, wallahi zai gudu, sai ga Allah Ta'ala ya gaggawan kama sa akan zaluncin da ya yi. Allah Ta'ala ya turo mota ya zo ya take sa, mota ya take sa. Allah Ta'ala ya gaggawan gaggauta kama sa tun nan duniya akan abin da ya yi na wannan fasa gilasai na masallaci kamar da aka ce. Don wa darasin da ya kamata mu ɗauka a nan shine mu kiyayi zalunci, mu kiyayi zalunci. Wato zalunci na daga cikin wato laifuka da Allah Ta'ala yake gaggawan kama mutum tun nan duniya kafin ma a je lahira, kamar da hadisi ya zo cikin Adabul Mufrad da isnad wanda yake ingantacce. Manzon Allah ce: "Kullu dhunubin yu'akhiru Allahu minha ma yasha'u ila yawmil qiyama illa al-baghi." Manzon Allah ce dukkan zunubi Allah Ta'ala yakan iya jinkirta abin da ya ga dama har zuwa ran tashar kiyama. Kowane zunubi dai Allah Ta'ala zai iya ɗaga wa mutum kafa har zuwa ran tashar kiyama, illa al-baghi, sai zalunci. Zalunci kan Allah Ta'ala kan yi gaggawan kama mutum tun nan duniya kafin ma a je lahira. Wallahi wannan abin ko da ba glass masallaci ba ne, kan mu kaddara ko da glass misali na wani wanda ba musulmi ba ne, ka je ka samu haka ka farfasa, ka farfasa, ka zalunce sa, bai tsokane ka baka, kawai ka je ka samu glass wato gidansa wanda ba musulmi ba ka farfasa haka, wallahi Allah Ta'ala ba zai ƙyale ka ba tun nan duniya. Allah Ta'ala zai kama ka tun ma kan a je lahira, saboda Allah baya ɗaga ƙafa akan zalunci. Wallahi ko da wanda ba musulmi ba ne ka zalunta, Allah Ta'ala ba zai ƙyale ka ba, bele ka zalunci musulmi. Da haka ƴan uwa, mu kiyayi zalunci, mu kiyaye zalunci. Imamu Zahabi ya wato hakaito a cikin littafinsa na Kaba'ir wani kissa mai ban tsoro da ban mamaki. Ya ce wani mutum yana yawo a gari, hannunsa a guntule, yana cewa dukkan wanda ya kalle ni kada ya sake yin zalunci. Ya ce wa duk wanda ya ganni to in zama aya gare sa, kada ya zalunci kowa. Wannan mutumin yana yawo haka hannu ɗaya, yana cewa mutane duk wanda ya ganni to kada ya sake yin zalunci. Sai wani ya zo ya tambaye sai ce: "Bawan Allah, me kake nufi da wannan magana da kake ta faɗa cewa duk wanda ya ganka kada ya ƙara zaluntar wani? Me kake nufi?" Ya ce: "Wallahi ni ɗin nan da azzalumi ne." Ya ce ina da alaƙa da manyan gari. Ya ce wata rana sai na kalli wani mutum ya je a ɗan kamo kifinsa, kifin babba ne haka. Ya ce sai kifin ya burge ni, sai na ce masa ya bani kifin. Sai ce wannan kifin nawa ne, zan je in ci da iyalina. Ya ce na ce bani kifin nan. Ya ce saboda ina da alaƙa da manyan gari, ina jin nima wani ne. Ce da ƙarfi na ɗauke kifin a hannun wannan mai kamun kifin. Ya ce na tafi da wannan kifin gida. Ya ce wallahi ina zuwa da wannan kifin gida kawai sai ga kifin ya soke ni. Ya ce kifin ya soke ni. Bayan an dafa, ni dai ina ta fama da azaban wannan sukan kifi ɗin, ina ta fama da azaba. Ya ce ina ta fama da azaba. Ya ce washe gari kawai na je wajen likita. Likita ya ce min ai wannan azabar da kake ji wato akila ce, ma'ana kansa, wato so kansa ne fara taɓa hannunka ɗin, dole ne a guntule yatsar da ke maka zafi, in ba haka ba to fa abin zai game hannayenka gabaki ɗaya, zai kama hannunka sai an yanke hannun gaba ɗaya. Ya ce da zan ƙi. Ya ce na ga ba makawa, na bi shawarar likita aka yanke wannan yatsan. Ya ce ana yanke wannan yatsan, wallahi hannun nan bai daina mini zafi ba, hannu na zafi. Na sake na koma wajen likita. Likita ya ce ai abin ya kama ko ina ne, dole a yanke ko zuwa nan, dole a yanke, in ba haka ba zai kame hannun gabaki ɗaya. Ya ce ban da makawa, saboda azaba na yarda aka yanke. Ya ce hannun nan bai daina min azaba ba, bai daina min azaba ba. Ya ce kai sin da ma wato aka wato yanke hannun gabaki ɗaya. Ya ce ina fama da azaba, aka yanke hannun gabaki ɗaya, ina yawo ina cewa duk wanda ya gani kai sake zaluntar wani. Ya ce sai na gamu da wani malami, na faɗa masa abun nan da ya same ni. Ya ce malamin sai ya ce min ai da lokacin da hannun ya fara mini zafi, lokacin da hannun ya fara mini zafi, da na nemi Wannan wanda na zalunta na nemi ya yafe min, ya yafe min. Yace wallahi da bai zai kai har ga a yanke yatsa ba. Yace amma baka nemi ya yafe maka ba, shi yasa ya ta cinka. Yanzu ma kuma in baka nemi ya yafe maka ba, ba za ka zauna lafiya ba. Yace da haka ya ta nema har ya je samu wannan mutumin, ya nemi ya yafe masa, ya yafe masa tukunna ya samu kwanciyar hankali. Wannan kissa na cikin littafin Alkaba'ir na Imamu Zahabi. Da haka ƴan uwa, mu kiyaye zalunci. Wallahi ko wanda ba musulmi ba ne, kada ka zalunce sa, domin idan ka zalunce sa, wallahi ya maka Allah ya isa, Allah ta'ala ba zai ƙyale ka ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi wanda Imam Ahmad ya rawaito a cikin Musnad ɗinsa, manzon Allah ce: "Du'aul mazlumi mustajaba wa in kana fajiran." Addu'ar wanda aka zalunta, inda ka zalunci mutum ya maka mummunar addu'a, to wallahi Allah ta'ala zai karɓa, ko da mutumin banza ne, ko da mutumin banza ne, in dai ka zalunce sa ma Allah isa, wallahi Allah zai karɓa. Wato in shi mutumin banza ne, aika aikansa na aikin banzan da yake yi laifin a kansa ne, amma zaluntar sa da kai Allah zai kama ka. Da haka yan uwa, mu kiyaye zalunci. Wannan abin da muka kalla, wato ya zama darasi da izina gare mu, kada mu zalunci kowa, saboda kana zaluntar wani, wallahi tun nan duniya Allah ta'ala zai gaggauta kama ka kafin kuma a je lahira. Ubangiji Allah kare mu da zalunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.